Da muka faro makon da ya gabata, wannan shine darasi na biyu. Za mu tashi kan sababu ta'alifil kitab. Sababu ta'alifil kitab, wato sababin da ya sa mawallafin ya wallafa littafinsa. Akwai manufofi da suke sa mutum ya yi wallafa. Daga cikin manufofin wallafa, in ma dai ya kasance mawallafi zai yi rubutu kan wani abin da wani bai taɓa riga shi ba. Wannan manufa ta farko kenan. Wani lokaci mawallafi yakan yi wallafa don saboda sharhin abin da wani ya riga shi rubutawa, sai ya yi shi a taƙaice, shi kuma sai so ya ƙara wa wannan littafi sharhi. Wani lokaci mawallafi yakan yi wallafa dangane da taƙaice abin da wani ya faɗaɗa. Wani ya tashi yin wallafa kan wata mas'ala, ya yi juz'i 5, 6, 7 ko 10, kai kuma sai ka so ka taƙaice shi ka mayar da shi juz'i 1 ko 2 don sauƙaƙewa ga mai karatu, da dai sauran manufofi da aka sani. To nan malam zai bayyana mana sababin wallafar littafinsa. Yace: walamma kuntu lam aqif ala kitabin jami'in fi hadha al-mawdu' faqad ra'aytu min al-wajib alay an ad'a li ikhwani al-muslimin mimman hammuhum al-iktida'u fi ibadatihim بهدي نبيهم صلى الله عليه وسلم كتابا مستوعبا ما أمكن لجمع ما يتعلق بصفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم. ما ليتي ولما كنت لم أقف على كتاب جامع في هذا الموضوع، يا عندنا كسنتي ني دي أإياكة سنينا ban samu wani littafi ba jami'in gamamme fi hazal mawdu', a wannan mawdu'i, a wannan topic, a wannan matashiyar magana. Ban taɓa ganin wani littafi ba da ya shafi sallah tun daga farkonta har ta, wanda ya game kowane sako na sallah. Albani sai iyakacin bincikensa bai ga wannan ba. Yayin da haka ta faru, faqad ra'aytu min alwajibi alayya, sai na ga ce ya zama wajibi a kaina an adha li ikhwani almuslimin, in sanya wa ƴan uwana musulmi mimman hammuhum al-iktida'u fi ibadatihim bi hadi nabihim sallallahu alaihi wasallam, musamman daga cikin waɗanda hammuhum, babban abin da ya dame su, al-iktida'u, yin koyi, fi ibadatihim, cikin ibadarsu, bi hadi nabihim, dangane da shiriyar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga ya dace in sanya musu kitaban, in sanya musu wani littafi kadaitacce, mustau'iban, wanda zai game kowane ɓangare daga cikin sallah, tun daga lokacin da ka fuskanci alƙibla ka ce Allahu akbar, me za ka yi a cikin sallar har ya zuwa lokacin da za ka ce assalamu alaikum. Albani ce shi dai bai ga littafin da ya game wannan ba. Kowane littafi ko ya magana a wani ɓangare, bai yi magana a wani ɓangare ba, ya yi magana a wani sashi, bai yi magana a wani sashi ba. Amma ka samu ɗaya ɗayan littafi wanda shi kaɗai zai ɗauko sallah tun daga farkonta ya kai har gacci, babu a iyakacin bincikensa. Sai dai ka samu waɗansu hadisai, wannan malami ya yi babi kan ɓangare kaza, wannan malami ya yi babi kan ɓangare kaza. Idan kana so ka haɗa sallah daga farkonta zuwa ƙarshenta, wannan zai wajabta maka komawa zuwa ga adadin littattafai masu yawa, 10, 20, 30, wanda ba kowa ne zai iya samun wannan damar ba. Amma a tattara ma komai na sallah a littafi ɗaya daga farko har ƙarshe, ya ce bai ga wannan ba. Dan haka wannan shine manufarsu na wallafa littafi. Wannan ɗaya ne daga cikin damar makasudin mawallafi, ka yi wani abin da ba wanda ya riga ka kai, ko kuma wani ya riga ka a wani nahiya daban, littafinsa bai zo nan ba, kai kuma nan mutanen ka ga suna da buƙatar wannan ɓangaren. Ba a san a wallafa ya zanto gasa ne, wani yayi kaza, ni ma sai na yi kaza. Ka duba babin da ba wanda ya fara yi, ko kuma wani yayi amma jarinsa na ilimi baya da yawa, a maimakon yayi gyara ma sai ya ƙara damul al'amura, to sai kai ka zo ka yi dan saboda gujewa waccan barna. Duk wannan ya dace, amma maimai irin na gasa ba a son shi. Da haka sai na so in sanya musu kitaban mustawiban, littafi wanda zai game kowane ɓangare na sallah. Ma amkana, zan tattara abin da ya samu, li jami'i ma yata'allaqu bi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, Dangane da dukkan wani abin da yake da alaƙa da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, min at-takbiri ila taslim, tun daga kabbara har ya zuwa ga sallama. بحيث يسهل على من وقف عليه من المحبين للنبي صلى الله عليه وسلم حبا صادقا القيام بتحقيق أمره، ta yarda zai sauƙaƙe wa dukkan wanda ya same shi shi wannan littafin, min almuhibbin, daga cikin masu ƙauna, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ƙaunar annabi, hubban sadikan, ƙauna ta gaske, wannan littafi zai sauƙaƙe masa alqiyama bi tahqiqi amrihi, ya tsaya tsayin daka ya ga ya tabbatar da umarnin annabi fil hadis al mutaqaddim, a hadisin da ya riga ya gabata, a inda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Tunda annabi ce ku yi sallah kamar da kuka ga ina yi, to ba duka duniya sai ko ta samu ganin annabi ba, ko da a zamanin nasa. To ballantana adadin waɗanda za su zo baya. Yanzu adadin wanda suka ga annabi cikin wanda suka yi imani da shi da waɗanda ba su gan shi ba, suwa suka fi yawa? To amma duk da haka ya ce sallu kamar ra'aytumuni. To wannan umarnin ya shafi wanda suka gan shi kadai ko har mu da mu gan shi ba? Su da suka samu daman ganin shi sun dace da su gan shi, gashi a ruku'i, gashi a sujada, gashi a komai kamar yadda yayi. Mu da bamu samu daman ganin shi ba, su sun ruwaito mana cewa ga yadda sai ga yayi. Ba mu da wani madubi da za mu hararo sallar annabi mu tsinkayo ta sai ta hanyar me? Riwayar su. Sai ta hanyar riwaya. Wannan kaɗai ya isa sahabbai abin alfahari. Ya zanto duk wani wanda zai koyi da annabi sai dai ta hanyar su yaji. In ko yace ba ruwan shi da su, to ya rushe hanya, ya rushe alaka, ba wata hanya tsakanin shi da annabi. Gulbi ya zo ba jirgin ruwan ketarewa kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. ولهذا فإني شمرت عن سائد الجد وتتبعت الأحاديث المتعلقة بما إليه قصدت من مختلف كتب الحديث. مالتي ولهذا دون هكا فإني شمرت عن سائد الجد، na zage dantse. Sukan ce an wato shammartu an sa'idil jiddi, suna nufin zage dantse wajen abu. Wata tabbatul ahadisa, na bibici dukkan hadisai almuta'alliqata bima ilaihi kasattu, waɗanda suke da alaka da abin da na yi nufi, shine tattara sallar annabi daga kabbara zuwa sallama, min mukhtalif kutubil hadis, daga littattafan hadisi daban-daban mabambanta juna, Bukhari, Muslim ne, ashabu siha ne, ashabu sunan ne, al-ma'ajim ne, al-ajza ne, mabambanta littattafai na je na tattaro. Fa kana min zalika hadha kitab, saboda wancan yunkuri sai ga wannan littafi, sai wannan littafi ya tabbata, allazi baina yadayka, wanda yake a hannunka yanzu kake karantawa kyauta. Wa qad ishtarattu ala nafsi, malai ce na sharɗanta wa kaina alla urida fihi min al ahadith an-nabawiyyah illa ma thabata sanadu, ba zan koro wani abu ba na hadisin annabi sai wanda sanadinsa ya tabbata, ba da'ifi. Hasba ma taktabihi qawaidul hadith sharif wa usuluhu, gwargwadon yadda ka'idojin ilimin hadisi suka tabbatar, gwargwadon yadda ka'idoji na ilimin usulul hadisi suka tabbatar. In na ce hadisi sahihi ba dan son rai ba, zan gina ne kan ka'idojin da malamai suka zuba na mustalahul hadisi, kan ka'idojin da malamai suka zuba na naqad, wato bin diddigin hadisi dan a tabbatar da inganci ko rashin ingancinsa. An gane ku? Wa darabtu safhan an kulli ma tafarrada bihi majhulun aw da'if. Na yi wurgi da dukkan wani hadisi wanda aka samu majhuli ne ya kaɗe ta wajen ruwaito shi. Sukan ce mutum majhuli in ya zanto babu wani mutum da akwai majhulul aini, akwai kuma majhulul hali. An gane ku? Majhulul hali a samu mutum biyu sun ruwaito amma ba a ce wato ainihin abin nan bane ba inganta shi ba, kawai sun yi ruwaya a wurin shi amma ba su yi magana kan cewa wannan malamin amintacce ne, adali ne, suka ne, kaza ko sai ba. Majhulul aini ba wanda ya rawaito kila sai mutum ɗaya daga wajen sa. Wannan a taƙaice dai ba zan kawo wani hadisi wanda majhuli ya kaɗaita wajen ruwaito shi, dan irin wannan hadisin da'ifi ne. An gane ko? Au da'if, ko kuma rawin da an san shi amma ba wai an san shi bane ba kan cewa suka ne, an san shi ne cewa shi da'ifi ne. To duk hadisin da wani da'ifi ya kaɗaita wajen ruwaito shi ko majhuli ya kaɗaita wajen ruwaito shi, ni ba zan kawo wannan hadisin ba a cikin littafi na.
Sharadi na farko da ya daura kansa kenan. Sawa'un kana fil hay'at, wannan hadisi shin ya zo ne yana bayani dangane da al hay'at, kamannin yadda sallah take, aw al azkar, ko yana bayanin waɗansu zikirai a cikin sallah kamar zikirin ruku'i ko zikirin sujada ko dagowa daga ruku'i ko dagowa daga sujada ko du'aul istiftahi, duk wani abu dai da hadisin zai tabbatar hay'a ne ko ya shafi zikiri ne, awul fada'il, ko yana magana dangane da falalan sallah, falalan jam'i, falalan menene. Akwai wanda suke ta kawo hadisai na falala, kamar hadisan da suke magana akan falalan sallah da rawani, wanda ya sallah da rawani yana da lada 70 akan wanda ya ba rawani. Aka wannan hadisan ƙarya ne, irin wannan babu yadda za a yi Albani ya kawo maka su. Li'annani a'taqidu anna fi ma thabata min al-hadisi gunyatan an ad-da'if minhu, don ni ina mai kudurin cewa cikin abin da ya tabbata na hadisi akwai wadatuwa, ba sai mun je mun nemo da'ifi ba minhu cikin hadisi. Duk abin da kake buƙata ka sani na ibadarka, sahihan hadisai sun wadatar da kai, ba sai ka je ka kalato da'ifan hadisai ba marasa asali, wanda ba su da ragama ba su da linzami. Li'annahu la yufidu bila khilaf illa dhanna, dan shi hadisi da'ifi bila khilafin ko saɓani babu, la yufidu baya fa'idantar da komai illa dhanna sai zato. Wa dhannul marjuh, zaton ma da yake fa'idantarwa irin zato ne mararin jayi. Wa huwa kama qala ta'ala, shi ko zato mararin jayi kamar yadda Allah ya ce ne, la yughni min al-haqqi shay'a, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zato baya wadatar da komai. Zato iri biyu ne, akwai az-zannu rajih, akwai az-zannu al-marjuh. Az-zannu rajih zato mai rinjaye, irin wannan zaton ana aiki da shi a shari'a. Akwai az-zannul marjuh, zato wanda ba shi da rinjaye, zato wanda shi aka rinjaya, irin wannan zaton ba a aiki da shi a shari'a. Yanzu ya kuke fassara ta'ala ya faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ism. Menene fassaranta? Yanzu kun ji fada bayan kowa ya san fassara yadda yake yi, amma kuna jin tsoron kar ku faɗi. Inna ba'd adh-dhanni ism. Wallahi da gangan kuke fada. Yadda ake fassarawa a ƙasar Hausa, inna ba'd adh-dhanni ism, sashin zato ma zunubi ne, ma'ana kowane sashi nashi abin nan ne, wanda ba haka ayar take nufi ba. Abinda ayar take nufi, wani ɓangare na zato zunubi ne, kenan ya nuna wani ɓangaren fa ba zunubi ba ne ba. Fikin ayar kenan, wani bangaro na zato zunubi ne, kenan wani ɓangaren fa ba zunubi ba. Wanda yake na zunubi shine azzannul marju, wanda yake ba zunubi ba shine me? Azzannul rajih. Ga misali dan mu gane. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Ana magana akan mata za su gudo su ce sun yi hijira, su gudo daga Makka ko daga ƙauyensu su zo Madina su sami Annabi da sahabbai su ce mummune ne mu mun yi hijira. To idan sun zo da sunan hijira ɗin nan, famtahinuhunna, ku yi musu jarabawa don ku gane hijiran nan ta gaske ce ko ta ƙarya ce. Ku umarce su da kalmar shahada ku ji, ku umarce su da sallah, ku umarce su da ayyuka na ibada da shari'a ta ce. In sun yi ya zama lallai mummune ne, don haka hijirarsu ta zama abin karɓa kenan. In ba su yi ba fa ya zanto ƙarya suke, ba masu hijira ba ne. Hijira ba imani, wai na amfani hijira? Famtahinuhun, ya ce ku jarraba su, sai ya ce Allahu a'lamu bi imanihin. Amma ko kun yi musu jarraba dai Allah ne mafi sanin imanin nasu, in na gaske ne ko in ba na gaske ba ne ba. Saboda ku idan kuka yi jarrabawa me za ku kafa hujja da shi? Aikin zahiri. Kun san abin da ke cikin zuciya? Wannan na Allah ne shi kadai. Ashe Allah ya fi ku sani, amma duk da haka ku za ku yi amfani da mai aikin zahiri. A shahid cikin ayar ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Idan har kun same su, idan kun samu masaniya game da su cewa mummune ne, To kar ku maishe su wajen kafirai. Ta yaya za ku yi ku samu masaniya cewa su mummune ne? Ta wace hanya? Ta hanyar ayyukan zahiri, ta hanyar kalmar shahada, ta hanyar ayyukan zahiri. Amma wannan gina wannan bisa ga cewa imani ne, su masu mummune ne in kun ga sun yi aikin zahiri, shin kun gina ne bisa ga yaƙini ko bisa ga zato mai rinjaye? Ba yaƙini ba ne tunda ba ku san abin da ke cikin zuciya ba. Me kuka gina akai? Zato mai rinjaye. Wannan zato mai rinjaye sai Allah ya sa masa suna ilimi, ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin. Ashe zato mai rinjaye mai ne? Hujja ne. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Wannan ɗaya ne daga cikin misalce misalce masu yawa cikin Qur'ani, cikin hadisi. Ku ta bincikawa za ku gani. Ala kulli halin, malam yana so ya ce da mu hadisi za'ifi baya fa'idantar da komai sai dai zato mara rinjaye. Zato mara rinjaye kuwa ba gaskiya ba ne ba, ba ilimi ba ne ba. Ita ko shari'a ana aiki ne da ilimi. Menene yake zama ilimi? Yaqini da kuma me? Zato mai rinjaye. To shi hadisi za'ifi baya fa'idantar da yaqini, baya fa'idantar da zato mai rinjaye, dan haka baya zama hujja ga shari'a. Ina fatan kun fahimci saƙon. Yace wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Iyyakum wadh-dhanna, lalle ku nesanci zato, fa inna adh-dhanna, domin shi zato, akdhabul hadith, shine labarin da yafi kowanne zama ƙarya. Kun gane ku? Lalle ku nesanci zato. Gwargwadon bayanin da muka yi a baya, wani irin zato ake nufi? Azzannul marju, zato wanda yake mara rinjaye. Fa inna zanna, domin shi zaton da bashi da rinjaye, aka zabul hadisi, sunansa ƙarya. To kaga bitali hadisi da ifi kenan qarinul kadhib, baka da dama ka ce gaskiya ne. Yace falam yata'abbadna Allah ta'ala bil amali bihi, don haka Allah bai bautar da mu cewa mu yi aiki da hadisi da'ifi ba ko mu yi aiki da zato mara rinjaye ba. Bal nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anhu, bari ma annabi tare da mutum tabbata gare shi ya hane mu wajen yin aiki da zato mara rinjaye, wajen yin aiki da hadisi da'ifi, shi da kanshi ya hana mu. Wancan hadisi da ya gabata, iyyakum wa dhanna, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, da haka wani ba wani bayani akai. Yace annabi ya hane mu da yin aiki da hadisi da'ifi. A ina? Fa qala, a inda ya ce ittaqul haditha anni illa ma alimtum, ku kiyaye ruwaito magana daga gare ni, illa ma alimtum, sai abin da ilimi ya tabbatar muku cewa ni na faɗa. To ba abin da zai zama ilimi ko sai me? Yaqini da me? Zato mai rinjaye. Wallahi wannan kaida ce mai muhimmanci fa, ku kiyaye da kyau. Nikan yawan maimaita saboda riƙewa. Ba abin da zai zanto ilimi sai yaƙini da zato mai rinjaye. To annabi ce ittaqul haditha anni illa ma alimtum. Duk abin da ba yaƙini ba, ba zato mai rinjaye ba, zai amshi sunan ilimi? Bai zama ilimi ba, ya zama jahilci. To shi ko ba aiki da jahilci. To wannan hadisi, an gane ko? A ƙasa Albani ya ce sahihun akhrajahu Tirmidhi wa Ahmad wa Ibn Abi Shayba. Yace hadisi ne sahihi, wato Tirmidhi ya ruwaito shi da Imamu Ahmad da Abubakar ibn Abi Shayba. Wa azabu Sheikh Muhammad Sa'id al-Halabi, amma Malam Muhammad Sa'id al-Halabi ya jingina wannan hadisi fi musalsalatihi, a cikin littafinsa ya jingina shi Bukhari, ya ce Bukhari ya ruwaito shi. Yace fa wahima, to wannan abin da yayi wahami ne, Bukhari bai ruwaito wannan hadisi ba. Kun gane ko? To wannan shine bayanin Albani. Ya yadda wannan hadisi sahihi ne dan Turmizi da waɗanda ya ambata sun ruwaito. Wannan shine hukuncin da ya a farkon wallafar littafin sama da shekara 30 da suka wuce. Amma a wannan sabon bugun sai ce summa tabayyana li. Kuna da shi a rubuce?
Thumma tabayyana li anna al-hadisa da'ifun, amma daga baya bincike ya nuna mun wannan hadisin da'ifi ne. Wa kuntu taba'atul Munawi fi tashihihi, da can na ce sahihi ne, na yi ta kalidanci na bi Imamul Munawi fi tashihihi wajen inganta hadisin, li isnad ibn Abi Shaybata fihi, saboda hadisin Ibn Abi, saboda sanadin da Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito shi da shi. Imamul Munawi shine babban malamin nan da ya sharhin Aljami'us Sagir na Imam Suyuti. Yace to da shi na biyo wajen inganta hadisin, summa tayassara li alwuqufu alaihi, sannan daga baya sai abu ya sauƙaƙa gare ni ta hanyar bincike, na tsaya na bididdigin hadisin. Fa iza huwa bayyinu da'afi, sai gashi hadisi ne da'ifancin sama a sarari yake. Wa huwa nafsu isnad Tirmidhi, wannan sanadin da shi Abu Shayba da na Ibn Abi Shayba da Munawi ya inganta shi da shi, shine dai sanadin da Tirmidhi ya rawaito wa gairihi da wannan sa. Raji kitabi, in kana so ka bi diddigin hadisin ka gane hanyar da aka bi aka da'ifantar da shi, to ka bibici littafi na Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, shine jerin hadisi na 1783. Wa qad yaqumu maqamahu, tunda mun rushe shi, yanzu muna da wani hadisin da zai iya bayar da saƙon da wannan hadisin zai bayar. Shi menene saƙon da wannan hadisin ya bayar? Kar a yi aiki sai da me? Sai da abin da yake ilimi. Ilimi ko shine yaqini ko zato mai rinjaye. Dan ya ce ittaqul hadisa anni illa ma alimtum. To ya ce wa kad yaqumu maqamahu, sai dai akwai hadisin da zai tsaya a madadin wannan da muka zaifanta. Menene shi? Qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi da ya ce man haddasa anni bi hadisin yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibina. Duk wanda ya man haddasa anni bi hadisin, duk wanda ya ruwaici hadisi daga gare ni, duk wanda ya faɗi magana ya jingina mun ya ce annabi ya ce, ya ce qala rasulullahi, yara annahu kadhibun, kuma ya san wannan hadisin na ƙarya ne ba ni na faɗa ba, fa huwa ahadul kazibina. To shi kansa yanzu ya zama ɗaya daga cikin makareta. Ruwaitan hadisin ya sa ya zama ɗaya daga cikin makareta. Saboda haka sai ta zama ƙa'ida sananniya a wurin malaman hadisi. Idan ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wannan kaɗai ba zai wadatar ba, sai ka ce wa huwa hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce. In ko hadisin ba ingantacce ba ne ba, ka ce to da'ifi ne. In ma ya kai mawdu'i sai ka ce mawdu'i, ana jinginawa annabi, annabi ya ce. Ya zo cikin wani hadisi da'ifi an ce annabi ya ce, dan mai saurare kai masa nasiha, ba kai masa wani noke-noke ba. Amma matuƙar zaka ce annabi ya ce kai shiru, to ka tabbatar sahihi ne. Domin faɗin ka cewa annabi ya ce kai shiru zai sa wanda bai san ilimin hadisi ba ya kawo maganar ka yi aiki da ita. Sai fa in ka ɗauko hadisi cikin Bukhari ne ko Muslim ka ce annabi ya ce, to wannan malamai sukan yi tasamuhi, saboda Bukhari da Muslim talaqqat al-ummatu lahum bil qabul, lahum bil qabul, al-umma ta karɓi littattafan su guda biyu. Da haka idan ka ce Bukhari ya ce, ba kuma sai ka ce sahihi ba ne ba. Muslim ya rawaito annabi ya ce, Bukhari ya rawaito annabi ya ce, to baya bukatan ka ce kuma hadisi ne sahihi. Amma in ka rawaito na Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Muwatta ko Musnad ko Mu'jam ko ma na waye banda Bukhari da Muslim, dole sai ka mana bayanin sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Saboda sauran ba wanda ya sharɗanta cewa ni ba zan kawo ba komai sai sahihi. Da haka cikin Bukhari da Muslim su ne suka wuce gacci jumlatan bi ghairi tafsir, sun wuce gacci. Amma idan ka ɗauki Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, suna kawo hadisi sahihi, suna kawo hasan, suna kawo da'if. Ba su ce sai abin nan ba. Kuma za su kawo wani lokacin su yi shiru ba tare da sun yi bayanin wannan shine sahihin, wannan shine da'ifin, wancan kuma shine hasan din ba. A'a, tun da dai sun ce haddasana fulan, qala haddasana fulan, qala haddasana fulan, ya rage naka in kaga hadisin su kar ka yi aiki da shi sai ka bi jerin gwanan mazajen da suka ambata cewa su ne marwaita hadisin, ka bi tarihin kowa dan ka san hukuncin da zaka bai wa hadisin. In sanadin ya tsira, hadisi ya tsira. In sanadin ya zama bai tsira ba, hadisi bai mai ba, bai tsira ba. Sai fa in yana da wani sanadin daban da zai tabbatar da shi.
Akwai lokacin da sanadi zai tsira, hadisin kuma daidai da haka bai tsira ba, saboda ya riga ya zama shaz. Ka'idoji ne wanda suke da wahala.
Wannan ana karanta shi ne yura.
Eh?
Wannan hadisin ake yura.
Eh, za a ce yura, akwai riwayan yura, akwai kuma yara. Yura yana tsammani, yana zaton, yana zato, kaga baya da yaƙini. Yura annahu kadhib. A cikin rinjayensa yana shakkar ingancin hadisin ko rashin ingancin sa, amma ya danganta ya ce annabi ya ce kai tsaye, to ya zama makareci ke.
Ko shakka ma,
Ban gane ba.
ce ko shakka mutum yake cewa sahihi ne ko ba sahihi.
Eh, in dai ka ce ya ce kawai ka kai shiru ba tare da kai bayanin shakkar ba. In kana shakkar hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, lokacin da zaka faɗa sai ka ce wa mutane akwai hadisi annabi ya ce kaza, sai dai ina shakkar ingancin sa. Yanzu ba da tabbas, na daɗe da karanta shi amma ba da tabbas ko ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Ka sauke nauyi. Kuma zunubin makarata ba zai hau kanka ba. Amma kana zaton ko ingantacce ne ko ba ingantacce ba, kawai ka ce mutane annabi ya ce kaza, suka kama suka aiki da shi, ka zama makareci. Balantana kuma ka kara annabi ya ce kaza kuma hadisi ingantacce ne, yanzu kawai shikenan. Sajjalta nafsaka fi qa'imatil kazzabina. Ka rubuta sunanka a rajistar makareta kawai. Saboda haka hadisin annabi ba da wasa yake ba jama'a, dole sai mutum ya bi diddigi kafin ya tabbatar. Ba wai son zuciya ne zai saka ce hadisi da'ifi, hadisi sahihi, hadisi hasan ba, a'a, ilimi ne. Ilimi ko ga ka'idoji malamai sun zuba. Wannan ka'idoji in ka karance su a littafi ɗaya biyu baya wadatarwa, karanta su kaɗai kaɗai baya wadatarwa, sai tare da mu'amala da su tare da tsawon lokaci. Tsawon lokaci, shekara 10, 15, 20, 30, kullum kana ƙara mu'amala da su, hasken ilimi na ƙara bayyana tattare da kai, kana ƙara fahimtar abin da da baka fahimce shi ba jiya da shekaran jiya. Dan haka ba a gaggawa a harkar ilimi. Larura ce ta sa kawai yanzu muke tsayawa, dan dai ba kowa ba yadda za a yi, ko a ƙiyin karatun ko kuma a zo a yi ko da abin nan. To da baki kirin ai gara baki baki. Idan ba mu yi ba shikenan zai zanto kila babu kowa, amma wallahi idan akwai malaman da za su karantar, wallahi ba mu yi ta mu karantar ba. Wallahi ba wai tawazu nake ba, ina faɗa muku gaskiya ne. Ba wani tawazu, gaskiyar magana ce. To kawai a rashin uwa ne ake yin wadaki. To amma sai mu dogara da abin da manyan malamai suka rubuta, mu bi larabcin, mu bi diddigi, mu fahimci abin da suka rubuta. Amma mu da karan kanmu mu yi hukunci akan hadisi ba za mu iya ba. Da haka duk ganganci kuke kawai ku ɗauko wani hadisi a cikin wani ko bugu ya kulle muslim ko waye, ka rubuto hadisin ba sanadi ba komai, ka ce ya malam wannan ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba, ko takardar ka ba zan karanta ba. Ina ganin wannan tambayar zan ke ta yi. Yau ka mai da ni wani malamin hadisin da komai zan fi diddigin sa. Ai ka ce baka sani ba shine zai sa ranar tashin kiyama ka tashi lami lafiya. Laqad ahsana man intaha ila ma sami'a. Ai shikenan. Amma haka kawai baka sani ba, baka sani ba ka zo ka ce ka sani, ka ba da fatawa kan ƙarya. Yanzu shi mai ba da fatawa a madadin Allah fa yake. Allah ne yake son ku yi kaza, yake son ku bar kaza, yake son ku yi kaza, yake son ku bar kaza. Ya faɗi haka Qur'ani, ya tabbata, ya turo annabi yayi bayani. Wanda zai fahimci abin sosai, wanda ya tsaya ya yi zamani da annabi ya ji saƙon daga wajen annabi, ko wanda ya ji daga wajen wanda ya ji wanda ya ga annabi, ko wanda ya ji daga wajen wanda ya ga wanda ya ga annabi. A ya tafi doriyar har a zo kan zamaninka, sai ka yi karatu ka san wannan abin, ka dogara ga fahimtar da bata saba musulman farko ba sai ka faɗa. Amma har kawai fatawa ta zo maka ka ba da katsam ka faɗa ba tare da ka tabbatar da lalle haka aya ta ce ko hadisi ya ce ba. Yanzu kana nufin wato kai a matsayin Allah kake cewa ayi kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Dan halattawa da haramtawa a hannun Allah suke shi kadai. Daga lokacin da ka halatta to wakiltarsa kake, shine ya ce ka gani sai ka faɗa, isarwa kake yi. Lokacin da kace ya halatta shi kake wakilta, shi ya ba da bayanin halaccin, kai kuma mutane ba su san inda abin yake ba sai ka faɗa musu. To yanzu in baka da tabbas din ya halatta, baka da tabbas din ya haramta, sai ka wakilce shi akan abin da bai sa ka me matsayin mutu ranar tashin kiyama? Ai ka tsaya maka da shi ya huta. Alqawlu ala Allah bila ilmin, ilmin sai ya fi na makareci. Shi yasa ko shirka Ibn al-Qayyim ya ce ko shirka bata kai wannan ba, ya ce ka duba mana Allah ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun.
Dangin ababai haram na aka haramta. Harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Dukkan abin da yake mai suna alfasha a bayyana ko a sirrance Allah ya haramta. Sai ce wal isma, haka Allah ya haramta al ism. Wal baghya, haka Allah ya haramta zalunci bi ghairi al wa an tushriku billahi, haka Allah ya haramta shirka. Malamin yuzul bihi sultanan. Sai ce wa an taqulu allahi ma la ta'lamun, haka Allah ya haramta ka jingina masa abin da baka da ilimi akai. Ka ce haramun, wato ka wakilce shi kenan. Ka ce halal, ka wakilce shi kuma baka da ilimi akai. Ababai nawa ayar ta haramta? To Ibn al-Qayyim ya ce ayar ta haramta abin ne ta fara da dan ƙarami, sannan mai bi masa wajen girma, sannan mai bi masa wajen girma, na ƙarshen shi yafi kowanne girma. Harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, wannan mai dama damar kenan fa. Wal isma yafi al-fawahisha, wal baghy bi ghairi al-haqi yafi al-isma, wa an tushriku billahi ma lam yunzil sultanan yafi al-baghy shi kuma, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun yafi ashirk. Ba abu ne mai sauƙi ba kawai ka ce kaza ya halatta ko kaza bai halatta ba, sai in kana da tabbas ka bi diddigin abin da malamai suka faɗa. Da an matsa ka ce an ce kaza, wani ya ce kaza, ka jingina malam wani ya ce kaza bai halatta ba, shikenan ka rufa kanka asiri. Saboda haka samari banda gaggawa da yawa haka a fagen abin nan, sai an bi a hankali. Bal yughni anhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, abin da ma zai wadatar da wannan ma shine faɗin annabi da ya ce iyyakum wa kasratal hadith anni, ina tsoratar da ku dangane da yawaita ruwaito hadisi daga gare ni, da wanda kuka sani da wanda baku sani ba. Man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan, wanda zai jingina mun magana kare ya jingina kowace magana sai ta gaskiya, aw sidikan ko kuma sidikan, ko ya ce haqqan ko ya ce sidikan, duk ma'anar su ɗaya ne. Faman qala alayya ma lam aqul, duk wanda ya jingina mun abin da ban faɗa bai ce na faɗa, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya zama makomarsa a cikin wuta. Wannan ta sa wai aka samu waɗansu wanda suke kiran kansu suna malamai, wai yanzu suke faɗa idan an ce hadisi da'ifi ne sai su rinka faɗa. Yanzu a cikin hadisin annabi hadda da'ifi, yanzu ba su fahimci ma wannan hadisin ba kenan, ba su fahimci cewa ana iya wa annabi ƙarya ba. Yau ƙarshe ma kai wa Allah ƙarya, Musailamatul Kazzab wa yawa ƙarya, Allah yawa ƙarya ce an masa wahayi. Har kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wa man azlama mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma yo an yi wa Allah ƙarya kuma balantana annabi. Musailamatul Kazzab ya ce shi ma yana da mala'ika sunansa Rahmanu, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba bakin rai ya masa, in ba haka ba duniyar an ce su raba rabi ne, shi ya ɗauki rabi ya ba annabi, ya ɗauki rabi ya ba shi rabi. Sai ya zo ya ce wa an turo shi ne kafatan linnasi. Haka ya kirayi mutane, kuma aka samu runduna sama da 50,000 suka bi shi akan haka, suka zare takobi suna kare shi a matsayin annabi. Tataccen makareci a bankasa.
Da wanda Allah yake ba sa cikin mafarki ma kuma sun shiga ciki.
Wato ku dai kuna son ku ingiza mutum ya faɗo na abu, to ba zan faɗa ba. Yace iyyakum wa kasratal hadith anni, man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan aw sirkan, faman qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda haka ya al'umma, duk wanda zai ce annabi ya ce, to ya tabbatar yana da tabbas ɗin hadisin nan ingantacce ne. In ba ka da tabbas ɗinsa, ka ce an faɗa cikin wani hadisi annabi ya ce, sai dai ban san ingancinsa ba, to ka sauke nauyi daga kan al'umma. Amma da zaran ka faɗa ka yi shiru, mutane suka ɗauka suka ce za su yi ibada da shi a matsayin annabi ya ce, yanzu duk kuskuren da ya gina a kai, kai ka ɗora su a kai. To da kyau, ya ce fa idza naha an riwayatu da'ifi, idan har annabi ya hana a ruwaito hadisi da'ifi a jingina masa, fa bil ahra an yanha anil amali bihi, to kaga ashe aiki da shi shi yafi cancanta ma ya hana. Tunda ya hana ka ruwaito hadisi da'ifi ka jingina masa, to zai yadda kuma a aiki da hadisi da'ifi kenan? Riwayar ma ba a yadda ba, ballantana aiki da shi. Haza malam ya ce to bayan wannan kuma wa kad kuntu wada'tu alkitaba ala shatraini, shi wannan littafi nawa na kasa shi gida biyu, a'la wa adana.
Akwai kashin sama, akwai kuma wanda yake daga ƙasa. Za a bambance tsakanin kaso na sama da kaso na ƙasa da layi a tsakaninsu. Kun fahimta ai ko? Amma al-awwal, kashin farko wanda yake saman littafin su ɗin sama wanda suke da manyan rubutu, fa huwa kalmatni, wannan na mayar da shi kamar shine matani, wato gundarin littafin. Awrattu fihi mutunal ahadith, abin da zan kawo a cikin sa gundarin hadisan annabi. Awul jumalil lazimati minha, ko ban kawo hadisi gaba ɗaya ba, zan kawo jumlar da ta dace da abin da nake magana a kai. A nan ne zaka ga gwanintar ilimin hadisi, sai mun shiga ciki. Zai yi matashiyar magana kai tsaye sai ce kana rasulullahi, wannan kana rasulullahi din tashi ce, sai ya ce ya fa'alu kaza, to wannan riwaya ce ta hadisi. Annabi ya kasance yana kaza, yayi ta jera ababan gwargwadon yadda jerantuwar su yake a cikin sallah, kaza kafin kaza kafin kaza, hadisai daban-daban, wani na Bukhari, wani na Muslim, wani na wata duniyar daban, amma ya hada masu kamar dama hadisi ɗaya ne daga farkon littafin zuwa ƙarshen sa. Bayan jumloli ne daban-daban, sai da aka tara littattafai kusan 100 aka ciro wani hadisin jumla ɗaya kawai za a ɗauka, wani jumla biyu, wani uku, amma a jeranta su wannan nabin wannan nabin wannan kamar yadda ayyukan sallah suke. Yace abin da ke kashin farko kenan matanin hadisi kawai zan kawo, ko kuma in kawo jumlolin da suka dace da abin da nake magana a kai, ko da ban kawo gundarin hadisin ba gaba ɗayansa. Wa wada'tuha fi amakinha la'iqa biha, kuma na sanya kowace jumla a wuraren da suka dace da ita. Mu'allifan baina ba'dha, na daidaita tsakaninsu da juna, wannan jumlar a cikin wancan hadisi, jumlar da ke bi mata kuma a wani hadisin daban. Ta uku kuma kila tana cikin hadisin farko da na fara kawowa, sai na kawo ta a bayan wannan. Shine na jeranta su mu'allifan, na jeranta su baina ba'dha, tsakanin sashin su da sashi, bi haythu yabdul kitabu munsajiman, ta yadda hadisi littafin zai bayyana a jere a haɗe da juna, shine munsajim, min awwalihi ila akhirih, daga farkon sa har ya zuwa ƙarshen sa. Wa haristu ala al-muhafazati ala nass hadisi, kuma na kwadaita, na yi iyakacin ƙoƙari na dangane da kiyayewa wajen kawo nassin hadisi, wa lafzihi, da lafazinsa, allazi warada fi kutubi sunna, wanda ya zo a cikin littattafan sunna. Ba ma zan yi riwaya bil ma'ana ba, lafazin da aka rawaito annabin ya faɗa shi zan faɗa, ba zan kawo jumla ba a gare ni wadda kawai zan zanto hikaya nake ta fuskar ma'ana. Wa qad yakunu lahu alfazun, mai yiwa hadisi ɗaya kaga yana da lafazza daban-daban, biyu, uku, huɗu, biyar, amma dukkan su suna tarayya wajen ma'ana ɗaya. Fa usiru minha lafzan, sai in fifita wani lafazi in ƙyale sauran lafazan, ba sai na kawo su duka ba. Li fa'idati ta'lif, saboda fa'idar hadisin ya zanto ya jerantu da sauran hadisan da suka zo bayan sa ko kafin sa, aw ghairihi ko waninsa. Wa qad adummu ilayhi ghayrahu min al-alfazi, mai yiwa in na kawo wani lafazin sai in sake kawo wani lafazin na biyu, in na san akwai ɗan ƙarin ma'ana cikin lafazin na biyu din. Fa unabbihu ala zalika bi qawli, a irin wannan lokaci zan faɗakar da mutane da cewa ta, sai in ce wa fi lafzin kaza wa kaza. Kamar idan na ce qala rasulullah kaza, sai in ce wa fi lafzin kuma kaza wa kaza, a lafazi kaza, a wannan lafazin da aka rawaito daban kuma ya ce kaza. Kamar yadda muka karanta kitabut tauhid nan cewa annabi da ya aika Mu'adh bin Jabal ya ce masa me? Falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. A wata riwayan fa ila an yuwahhidu Allah. Kaga duk ai daban, lafazin daban-daban, amma ma'anar tana komawa ta zama mai ɗaya, ko kuma ɗaya tana fassara ɗaya, ko ɗaya tana karawa ɗaya shari. Aw fi riwayatin kaza wa kaza, a wani lokacin a maimakon in ce wa fi lafazin kaza wa kaza, sai in ce fi riwayatin kaza wa kaza. Walam azuha ila ruwatiha min as-sahabati illa nadiran, hadisan da zan kawo ba wani hadisin da zan jingina wa sahabi, kowanne zan takaita akan nassin abin da annabi ya ce, ba sai na faɗi sahabin da ya jiyo hadisin daga wajen annabi ba, ko da ya rawaito shi daga wajen annabi ba, illa nadiran, sai yan kaɗan daga cikin su kila na iya kawo sahabin da ya shafi hadisi, amma in ba haka ba mutanen kawai zan baka. Wala bayyantu man rawaha min a'immatil hadisi tashilan lil mutala'ati wal muraja'a. Sannan kuma a wannan wurin ba zan bayyana maka wanda ya ruwaito hadisin ba min a'immatul hadisi, cikin malaman hadisi, Tashila lil mutala'a, dan in sauƙaƙe maka samun damar leka littafin, wal muraja'a, da samun damar bitan littafin kai tsaye, ba tare da in kawo hadisin farko in ce rawahul Bukhari kuma in ƙara lafazin gaba in ce rawahu, a'a, sai in jeranta su kamar hadisi ɗaya ne, sai dai zai rinka rarrabe tsakanin su da kamar qausain, wato baka guda biyu, ma'kufatain ko kuma alqausain, wato kowanne lafazi zai cikin in bracket, an gane ko, dan ya nuna maka lafazin gaba bai shafe shi ba, amma kuma ya dace da a kawo shi bayansa. Wa amma shatrul akhar, wannan dangane da kashin farko kenan na sama ko, dama ya kasa littafin kashi nawa? Kashi biyu. Kashin farko na sama ga abin da zan yi. Wa amma shatrul akhar, amma kashi na biyu na littafin fa huwa ka sharhi lima qablahu, shi zai zanto kaman sharhi ne. Kharrajtu fihi al-ahadith al-waridha fi ash-shatr al-a'la, duk hadisin da na kawo a kashin farko, to a kashin kasa sai in faɗa ma wanda suka rawaito hadisin, zan yi takharijin sa. A can sama in na faɗi hadisi ba na faɗin wanda ya rawaito, amma sai in yi lamba 1, sai in sa lamba 1 a kasa, sai in faɗi rawahu fulan wa fulan wa fulan wa fulan. In na zo hadisi na biyu, shi ma sai in yi lamba ta biyu a kasa, sai in sa lamba 2, shi kuma in ce wannan wanda ya rawaito shine wani da wani da wani da wani. Nan gurin kashi na kasa babban abin da zai shine takhariji. Idan an ce takharijul hadis, shine ka kawo hadisi ka faɗi wanda ya ruwaito shi cikin malaman hadisi maruwaita. Kamar in kawo hadisi innamal a'malu binniyat, sai in ce rawahul Bukhari. To wannan abin da zai takhariji ne, jingina hadisi zuwa gawa, zuwa ga wanda ya ruwaito shi, ba wai Buhari ba, zuwa ga wanda ya ruwaito shi, ko Buhari ne ko Muslim ne ko Abu Dawud ne ko Tirmidhi ko ma waye. To wannan takhariji din yana da ma'ana gajeruwa, yana da ma'ana mai faɗi. Gajeruwan ma'anarsa in ce kawai Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Imam Malik ya ruwaito a Muwatta, wannan gajeruwa ce. Amma ma'anarsa mai faɗi in ce wane ya ruwaito shi kuma hadisi ne sahihi, ko wane ya ruwaito shi amma hadisi ne da'ifi saboda a sanadinsa akwai wane da wane. To wannan shine takhariji mafi ingan, mafi hanya mafi kyau a takhariji kenan. Amma kawai da ka ga hadisi ka ce Bukhari ya ruwaito, da an jima ka ce qala Rasulullahi, duba cikin Bukhari, qala Rasulullahi, duba Abu Dawud, qala Rasulullahi, duba Tabarani ya ruwaito, Dailami ya ruwaito a cikin Musnad al-Firdaus, ai baka ce komai ba wallahi, ba abin da kace. Yanzu cikin abin da ka kawo za a iya samun al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu, duk za a iya samun hadisi wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, duk ka ce mana annabi ya ce kuma kayi shiru ba bayani. Wanda ka ruwaita, wanda ka jingina Bukhari ne kawai za mu iya ce a sallama, amma sauran duk ba za a iya sallamawa ba. Wanda ka jingina Bukhari da Muslim a iya sallamawa jumlatan bi ghairi tafsir, amma da ka jingina wa sauran yana bukatan bayani. Kawai cewa Abu Dawud ya ruwaito baka biya mu ba, sai ka yi bayanin cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba, dan mu sani ingantacce ne mai aiki da shi, in ba ingantacce ne ba mu dakata. To kun ga wannan yaso da dama har malamai waɗanda za a ce manya-manyan malamai ba su fahimci wannan matsalan da kyau ba. Wanda ya fi kowa abin dariya a fagen ilimi fa, amma wajen mutane mai ilimi ne, shine wanda zai ce ga hadisi dan ce wa ya rawaito, sai ce Imam Nawawi ya rawaito shi cikin Riyadu Salihina. Kaga wannan bai sa abin da yake ba. Ya zaka ce mun duba Riyadu Salihina? Ya zaka ce mun duba Bulugul Maram? An rawaito shi a Bulugul Maram. Wa ya ce ma marwayi ne shi Ibn Hajar? Bai riski zamanin riwaya ba. Wa ya ce ma Nawawi marwayi ne? Bai riski zamanin riwaya ba. Da Nawawi da Ibn Hajar al-Asqalani da sauran sa'anninsu ko wanda suka zo bayan su, su ma in sun kawo dole su ce Bukhari ne ya ruwaito ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah. Amma su ba su ne asalin marwaita ba, su ma tattarowa suka yi daga cikin waɗancan littattafan. Asalin marwaita su ne waɗancan da muka ambata, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da sauran malaman riwaya da aka sani. Amma Ibn Hajar da ya zo, Nawawi da ya zo, Ibn Taymiyyah da ya zo, Ibn al-Qayyim da ya zo, duk cikin su ba marwaici. Sai dai ya ciro daga wajen marwaita, ya bi ka'idojin hadisi, ya nuna mana ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba. Ingantacce mai aiki da shi, wanda ba ingantacce mu ƙyale. Wani lokacin ya ƙyale mu dan ya san cewa za mu iya bin hadisin mu binciko. Wani lokacin ya ƙyale mu da gangan, ba wai dan bai san da'ifi ba ne ba, amma zai shiru ya ƙyale saboda dama bai sharɗanta ma cewa sai sahihi zai kawo ba, kawai zai tara maka hadisi ya ce.
Wani lokacin malami zai ce ma ba abin da zan kawo sai sahihi, amma sai ya samu gajiyawa cikin wani sashi na hadisan a samu da'ifai a ciki. Yanzu mai Tajul Jami'u lil Usul fi Ahadith Rasul haka ya ce ba abin da zai kawo sai hadisi sahihi, amma ya ta kawo da'ifai masu yawa bai sani ba, ba da niyya ba, sun kubuce masa. To kaga ka zo ka ce waye Imam An-Nawawi ya rawaito a Riyadus Salihin, ka rinka ba mu shafi, shafi na 5, shafi na 10, ko nan dubu ga ba mu daidai ba abin da ka ce har yanzu. Yanzu ya rage ka ce mana Bukhari ne ya rawaito ko Muslim ya inganta, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, to kuma sai ka bayani sahihi ko hasan, sahihul li zatihi ko sahihul li ghairihi, hasan li zatihi ko hasan li ghairihi, da'ifi ne lakinnahu yataqawwa bi maji'ihi min turqin akhar, da'ifun munjabir, da'if ghair munjabir, mawdu ko wani abu ka faɗa mana dan mu san ya muke ciki. Allah fahimtar da mu. Yace dan haka takhariji zan yi a shafi na kasa wannan a kashi na biyu na littafin, kharrajtu fihi al-ahadith al-waridata fi shatr al-a'la, zan yi takharijin hadisan da suka zo a kashin sama na sama ɗin nan, sai in yi bayanin su a nan kashin kasa. Mustaqsiyan alfazahu, zan bi diddigin lafuzzan hadisin in ya zo da lafuzza daban-daban. A can sama zan fifita lafazi ɗaya, wani lokacin kara da na biyu, amma a ƙasa in hadisin ya zo da lafazi da yawa duk suna yi bayanin su a ƙasa lokacin da na baka nan ba dan ka duba. Tunda can wurin sharhi ne, can kashin sama in kana gaggawa kawai a dafa ne tuwon yake, baka bukatan bayanin cewa da me da me aka hada. Bayan ka ci ka ji daɗi kuma kake son ka san meye sinadarin da aka yi da me aka yi ce fa dai to so ka kasa. Shine kawai amfanin ƙasar sama. Kasa sama ga masu gaggawa yan karanta ya aiki da shi ba a bukatan komai, mu dai a bayyana mana to yayi wannan. Kasa kuma ga wanda suke son komai su gina kan hujja, ga wanda suke son in an ce kaza to kuma su je su leka su gani shin abin da aka ce kaza ɗin nan ƙarya aka yi ko akwai shi, to amfanin su kenan. Wannan hanyar ilmantarwa managarciya kenan. Mustaqsiyan alfazahu, sai na bi diddigin dukkan lafuzzan su, wa turqahu, da sanadinsa shi hadisin, ma alkalami ala asanidiha, tare da yin bayani akan sanadin hadisin, wa shawahidiha, sannan kuma da yin bayani akan shawahid. Abinda ake nufi da shawahid jam'i na shahid. Shahid shine hadisi ya zo, an gane ko, ta hanyar da wani sanadi har zuwa ga Abu Huraira. Wannan sanadin, wannan lafazin hadisin yana cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, to sai dai sanadin da'ifi ne, amma da'ifancin mai sauƙi. Sai muka sake samun wani sanadi sabo daban ba wancan ba, shi kuma har zuwa ga Abdullahi dan Umar, annabi ya ce kaza, to shi ma sanadin da'ifi ne, sai dai kuma da'ifancin ba mai ƙarfi ba, ba mai yawa ba, kaɗan ne da'ifancin. To sai mu ce wannan hadisin na farko ya zama shahid ga hadisi na biyu, ma'ana shi da shi za su haɗu su haɗa ƙarfi su zama hujja. Tunda an samu bambancin sanadi, an samu bambancin sahabi, to wannan hadisin ya zama shahid kenan ga wancan. Kun gane ko? Ma'ana ko da hadisi da'ifi ne, sukan kasa shi gida biyu: hadisi da'ifi, da'ifanci mai tsanani, hadisi.